In ka ji tambari,
sai sarki.
Mai saurare, barkanmu da sake saduwa a wannan mako cikin wannan gidan rediyo mai albarka na Guarantee Radio, mai gabatar da shirye-shiryen sanan cikin birnin Kano akan mita 94.7. Mai saurare, kana tare da shirinka mai farin jini na Tambari. Tambari shiri ne da yake zantar da kai yadda masarautunmu, musamman a nan arewacin Najeriya, musamman masarautunmu ta Kano, irin gudunmawar da masarautu suka bayar wajen ci gaban al'umma da haɓakar tattalin arziki da kuma inganta rayuwar al'umma. Mai saurare, idan kana biye da mu, muna tattaunawa ne akan gudunmawa da rayuwa ta mai martaba Sarkin Kano na 13 a cikin jerin sarakunan Fulani, mai martaba marigayi Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero. Mai saurare, makon da ya gabata kaji inda muka tattauna, kaji inda mai martaba marigayi Sarkin Kano na 13 Alhaji Dr. Ado Bayero ya ba da gudunmawa wajen wato ingantar jihar Kano da kuma ingantar rayuwarta da girma da sarauta. Haka kuma kaji mun tattauna akan wasu ɗabi'u na mai martaba sarki, kama daga kawaici, karamci, haƙuri da juriya, da irin yadda ya ci ribar wannan karamci da haƙuri da juriya nasa, inda kuma albarkacin wannan abubuwa Kano ta sami girma. Mai saurare, a makon da ya gabata wannan teburi ya maka alkawarin insha Allahu za a yi ƙoƙari a samo wasu daga cikin 'ya'yayen mai martaba marigayi Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero na jini, wanda cikin yardar Allah a wannan karo wannan teburi cike yake da 'ya'yayen marigayi Sarkin Kano marigayi Alhaji Dr. Ado Bayero, wanda suke 'ya'ya ne na jini gare shi. Kuma yau za mu tattauna ne akan yadda rayuwar mai martaba sarki take a cikin gida. Shin yaya marigayi Dr. Ado Bayero ya rayuwa da 'ya'yayensa a cikin gida? Yaya kuma ya tarbiyyantar da su? Yaya marigayi Alhaji Dr. Ado Bayero ya yi mu'amala da 'yan uwansa a cikin gida? Shin yaya tarbiyyar 'ya'yan marigayi take a tare da shi a cikin gida? Mai saurare, a teburin namu na yau muna tare da Hajiya Hasiya Ado Bayero. A tare da ita akwai Hajiya Maryam Ado Bayero da Hajiya Saudatu Ado Bayero da Hajiya Aisha Ado Bayero. Ranku ya daɗe, barkanku da halarta wannan teburi namu.
Barka ka dai.
Ranki daɗe, kamar yadda muka yi bayani, yau za mu tattauna ne akan rayuwar marigayi Alhaji Dr. Ado Bayero a cikin gida da ku ‘'ya'yayensa da kuma ‘'yan uwansa, da irin yadda ya yi tarbiyyar ku, da irin yadda ya ba ku ilimi, da irin yadda ya rayu. Cikin tattaunawa tamu, ranki daɗe, za mu tattauna mu ji shin mai martaba Sarki Kano ya fi so ne a rayuwarsa a cikin gida, menene kuma abin da yake damunsa, kuma shin da me za ku iya tuna marigayi Alhaji Dr. Ado Bayero ne? Don haka Hajiya Hasiya Ado Bayero, bari mu fara da ke. Shin wane ne marigayi Alhaji Dr. Ado Bayero a cikin gida tare da ku?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marigayi a mai martaba mahaifinmu, alhamdulillah. Za mu iya cewa sarki sarki ne. Mutum ne kamar kowa, muna zama da shi, muna duk harka da uba zai yi da 'ya'yansa a cikin jin daɗi, a cikin walwala da wasa da dariya. Kuma duk inda za ka je ka dawo dai akwai kuma tarbiyya. Inda za ka samu sake, to kuma akwai iya inda za ka tsaya. Akwai bamu tarbiyya da girmama manya da san na ƙasa. Su ma na ƙasan ka girmama su. Ko yaya yaro yake, shi ma yana da nasa. Ko yaya na ƙasa yake da kai, ko mai aikin ka ne, ko wani dai gashi nan kuka haɗu, ko a hanya kuka haɗu, akwai tarbiyyar da ake nuna mana na mu girmama mutum kowa shi. Shi yasa wato muka ji daɗin mahaifinmu, mun ji daɗin zama da shi. Ya nuna mana tarbiyya, ya nuna mana mu nemi ilimi, kowanne da na boko da na arabiya, duk ba wanda bai tsaya tsayin daka ya ga mun same shi ba. Alhamdulillah rabbil alamin.
Hajiya Hasiya, Gashi kin ce akwai walwala, akwai nishaɗi.
Eh, ƙwarai.
To amma kuma ga mai martaba sarki, mutanen da suka san shi mutum ne da wato magana ma kamar aiki ce a tare da shi. Ya yake ne a cikin gida?
Wallahi lafiya lau. In ya fito ya zo ya zauna, kai ba za ka ce shi ne ba.
Allahu
Za mu zo dama idan ya dawo daga fada, yawanci zai zauna da rana haka kafin azahar ko kuma bayan azahar, bayan lunch haka. To duk za mu zo duk gaba ɗayan mu, kowa da nasa da ba nasa, shi duk ɗaya ne fa, da wanda ba nasa ba da nasa, da haka za mu zo mu zauna, ya yi wasa da mu, a yi waƙa, a yi tatsuniya. Inda wani da wani abu ke damun shi zai zo ya, ba mu kaɗai ba kuma har manya, har iyayen mu, har ƴan uwansa za su zo su zauna, inda mai magana zai yi, za a yi wasa, za a yi dariya. Kuma yana jokes, me ake ce? Jokes.
Yana nishaɗi da wasa.
Eh, nishaɗi, eh. Za a yi jokes.
A yi raha.
A yi raha sosai. Akwai irin wannan, wata ran muna zaune sai wata mata ta shigo. Makauniya ce.
Allahu Akbar.
Da sandanta, sunanta ya 'yar wannan.
Na, ya yi ‘yar wannan.
'Yar wannan.
Na, to ta kinaya ce haka?
Eh. Ta zo gaishe shi, eh, 'yar wannan.
Baiwa ce.
Na.
Mu dai Baiwa ce, eh, amma makauniya ce.
Baiwa ce.
Allahu Akbar.
Da sandanta.
Na.
Ta zo ta gaishe shi. Sai da ta tashi sai ya ce, "Daughter of this." Sai duk muka, sai ce, "Me daughter of this?"
To sunan nata ya dawo da shi da turanci. Eh, ‘yar wannan.
'Yar wannan.
Saboda haka daughter of this.
Eh, duk sai aka tuntsire da dariya. To irin haka za a zauna a yi ta wasa, a yi dariya, su yara ƙanana har da waƙoƙinsu.
Allahu
Kowa yana da waƙarsa da ake masa, lafiya lau. Eh, ba za ka ma zaci shi ne wannan na wajen ba da, eh, ƙwarai da gaske.
Hajiya Maryam, a kan wannan teburi mun tattauna da wasu daga cikin wanda suka yi rayuwa da marigayi mai martaba Alhaji Dr. Ado Bayero. Sun gaya mana wata baiwa da Allah ya yi masa ta da ɗansa da ɗan kowa iri ɗaya ne. Aka wada misali aka ce inda 'ya'yan kowa suke zuwa makaranta kuma nan kuke. Haka abin yake, Hajiya Maryam?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haka yake. Saboda bai taɓa bambance mu ba. Mu ba ma ganewa cewar wannan ba cikin mu ɗaya ba da wannan. Mu gani muke duk baki ɗaya ɗaya ne saboda bai bambance ba. Ko da kamar yanzu a ce daga cikin waɗanda ba nashin ba, waɗanda muke tare da su muka tashi a gidan, muka zo karɓa abu a wurinsa. To kamar a ce ni ina ganin cewa ni 'yar gida ce, kuma wadda za ta zo ta karɓa a ce kamar ita tana ko ƙasa da ni ko kuma sama da ni, kamar in ce ni bari in je tunda ina ganin ni 'yar gida ce, ba zai bayar ba. Saboda ya san cewar wannan tana bin wannan, wannan tana bin wannan, zai ce ai wacce ta girme ki. Sai ya fara baiwa wadda ɗin take gaba da ni sannan zai bani. So saboda haka yake babu bambanci a tare da shi. Ko menene baya bambantawa, komai tare zai yi. Haka kamar yanzu an za a tafi, tunda duk yawancin makaranta muka yi ta kwana, to in za a yi tafi makaranta kwanan nan haka za a fito da provisions zai yi mana ga baki ɗaya, za a ƙirga a ce to mutane nawa ne, yara nawa ne da za su tafi. Haka za a zo kowa a zo a shishirya masa. Haka duk za a ɗauka, ba bambanci da mu da su, duk kowa daidai zai raba. Saboda haka babu bambanci, haka abin yake a wurinsa. So, saboda haka mu ba mu san bambancin wai mu ce da wannan da wannan tashi muka yi. Ni waɗansu ma da yawa ma yawancin ƙannansa ma irin ƙanana da ya yi musu aure, wallahi ni na ɗauka ma 'ya'yansa ne. Ban taɓa, sai daga baya na gane cewar ma ƙannansa ne.
Wato akwai 'ya'yan riko a cikin ku da aka haɗa ku kuke mu'amala
Da ƙannansa ma da suke uba ɗaya. Da Gwaggo Auta da Gwaggo Ailato, ni na ɗauka ma wallahi duk 'ya'yansa ne, na ɗauka yayyanmu ne. Ban ɗauka ma ƙannansa ba ne. Saboda duk ɗaya ne suke, tunda kuma ni kamar tare muka tashi ɗakin mu ɗaya a inda aka riƙe ni, to tare muka tashi da ita Gwaggo Aila, to na ɗauka yata ce, ashe ƙanwarsa ce.
Hajiya Umma, to gashi mun ɗauko abin nan mun fara shi da sha'anin makaranta, kuma tarihi ya zantar da cewa marigayi Alhaji Dr. Ado Bayero gabaki ɗaya da ku makarantar da kuka di makarantar da 'ya'yan kowa suka yi ce. Shin ya kuke ji ne idan kuka je makaranta, ga ku 'ya'yan sarki, sarki kamar na Kano, ga ku kuma a cikin kuna rayuwa da 'ya'yan gartai? Wace tarbiyya kuka samu wajen mai martaba sarki kuke irin wannan rayuwa cikin sauƙi?
To, salamu alaikum. Gaskiya ne mun zauna a cikin su, amma ba za ma ka taɓa ganewa mu 'ya'yan sarkin ba ne, kuma ba ma ɗaukar rayuwarmu da zafi, don a lokacin ma kai ba za ma ka san kai waye ba. Saboda haka rayuwarmu muke daidai da su, ba ma wani damuwa, kuma cikin talaka muke shiga kuma mu saje gaba ɗaya Ba wani abu da zaka gane ma cewar wai akwai wani abu, kuma zuciyarmu ba ta raya mana komai saboda tarbiyyar da ya bamu cewar dukanmu ɗaya muke. To saboda haka ba ma tunanin ba ɗayan muke, kuma muna ganin ɗayan muke, ba wani abu a tsakaninmu. Dan shi mai son karatu ne. Akwai lokacin da muka zo aka duk ran da aka koma hutu ranar muke koma, ranar sai ɗaya daga cikin mu ta koma.
Ba ƙarin kwana ɗaya ko biyu.
Ba ƙarin kwana. Sai ya notisin bai ganta ba, sai ya tambaya, sai aka ce ai ta koma. Ai da ya dinga mana faɗa, kayan mu haka aka sa aka cusa kaya aka kai makaranta, muna ta kuka, muka tafi abin tausayi.
Wato ku ba ku yi niyyar ku koma ranar ba.
Ba mu yi niyyar komawa Sai ya gane.
Na'am.
Haka muka tafi abin tausayi, aka mai da mu muna ta kuka. Washe gari kuma sai ga provision an kawo mana, abin sha'awa. Su kansu malaman abin da ya burge su, sai da suka tara 'yan makarantar suka faɗi laifin da muka yi, suka faɗi abin da aka yi mana, kuma suka faɗi alherin da aka kawo mana. To wannan abin ni ma ya ban haushi ran da aka yi, kuma washe gari sai ya bani daɗi, sai na ji daɗi yadda aka yi. To alhamdulillah, mahaifinmu mai son mu ne, mai ƙaunar mu ne, kuma yana ba mu tarbiyya gwargwado, kuma yana nuna mana biyayya. Ɗan uwanmu, yayyenmu, muna bin su kamar iyayenmu, su ma kuma su ne mana kamar 'ya'yanmu. Muna jin daɗin yadda muke rayuwa da su ta ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, mun gode masa, Allah ya ji kansa.
Hajiya Saudatu, gashi wannan duk mun yi magana ne akan makarantu na zamani da ku 'ya'yan marigayi mai martaba Sarki Alhaji Dr. Ado Bayero kuka yi. Shin a matsayin kina cikin 'ya'ya na baya-baya, kuma shi marigayi tarihi ya tabbatar da yana cikin mai son ƙananan yara, domin ko da irin sauka da yake zuwa, ni na gani ba faɗan aka yi ba, in dai ya sauka daga doki to hankalinsa yana kan taron ƙananan yara. Shin yaya mu'amalarsa take da ku ƙanana ƙanana a cikin gida, musamman a makarantu na karatun Alkur'ani? Yaya mu'amalar ku take da shi a irin wannan janibi?
Assalamu alaikum. To alhamdulillah, zan iya cewa ɗaya ne da makarantar boko da makarantar islamiyya. Yanda yake ɗaukan karatun ya kasance har ya zamanto da kansa ma wani lokacin zai shiga makarantar islamiyya ya same mu, ya ɗauko allo ya ce kowa ya karanta allonsa. Idan Da kansa.
Kansa. Allahu akbar.
Idan akwai wani mistake da mutum ya a lokacin zai gyara mishi.
Allahu akbar.
Sannan kuma zai tabbatar cewa an shiga islamiyya, kowa ya shiga makaranta. In ma baya cikin makarantar yana zaune yana kallon kowa zai shiga. Sannan kuma yawanci za mu taso mu same shi yana zaune a tsakar gida. To ina ganin kuma ba tare da tunanin ba wai mu kaɗai ba, duk yaran da suke a cikin gidan makarantar islamiyya ɗaya muke. Sannan kuma ba wai sai mu kaɗai mata.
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 Makarantar allo ta mata ce, ta maza tana waje.
Ta maza tana Eh, to yanda
A cikin gida ta mata take. To malami ne namiji ko kuma mace ce?
Mata ne.
Mata ne duk malaman.
Allahu akbar.
Idan ya shigo sai ka ga sai su tashi daga tabarmarsu ta malamai, sai ya zauna a ɗaya daga ciki. To a nan zai kowa zai zo ya karanta allonsa. Idan kamar wancan zuwan da ya yi ya ga har yanzu rubutunka ne na last da ya zo, za a maka faɗa. Me yasa?
Dan zai gane, zai ga Haka zai
Zai yana gane.
Yana gane.
gane.
San ya ga allonka a waje kaza, yau ma gashi a waje
Kuma za a ga ya ɗan goggoge sabon rubutu kuma ya fita daban.
Kuma baka zuwa zai gani. Idan wancan satin ko kwana kaɗan da ya shigo bai ganka ba, aka sa aka kira ka, in ya sake zuwa bai ganka ba, zai sa a kira ka kuma za a hukunta ka, me yasa baka zo ba? Ƙwarai da gaske.
To yanzu a irin wannan rayuwa da mai martaba sarki yake yi, wato ga mu'amalar mutane da yake yi a waje, ga kuma mu'amala da yake yi a cikin gida. Shin me mai martaba sarki ya fi so ne ya gani a gare ku ɗaya a cikin gida?
To gaskiya abin da ya fi so, ni ya gaya mu.
No.
Ta rana za a mana aure, mun je mai sallama, ya ce na fi so ku zama na kirki.
Allah.
Wallahi na fi so ku zama na kirki, kowa ya gan ku ya san an muku tarbiyya, kuma tarbiyyar ku ita za ta yi naso ga sauran jama'a.
Allah.
Duk wanda ya ga yadda kuke, shi ma zai yi ƙoƙari ya kwatanta. Saboda haka kullum ni kullum a raina wannan maganar tana, na fi son ku zama inda za a je abin da zai gaya mana ke.
Nuna cewa akwai tarbiyya. Shine kamar yadda yar uwata ta faɗa, na gaba da kai, iyayen shi, annan shi, kai hatta masu aiki mu girmama su ne wallahi, hatta masu aiki dole ka girmama su, ka tsuguna ka
Haka za mu tsugunna mu gaishe su.
Masu aikin gida.
Eh, wallahi.
Allahu akbar.
Kamar su jakadun gidanmu za su ladabta mu da bulala.
Wani lokacin ma kana ganin su zaka gudu in ka san cewa baka da gaskiya.
Ma'aikatan gida.
Eh.
Da jakadu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma ko ka je ka faɗa masa sai ya ce daidai suka yi.
Allahu akbar.
Ko kai ka tafi ka ce wai an maka kaza.
Eh. Allahu akbar.
Daidai suka yi.
Na. To, da Hasiya, shin ya mu'amalar sarki take ne da 'yan uwa? Ku ƴaƴaye ne. To ya mu'amalar mai martaba marigayi sarki take da 'yan uwansa? Musamman kin ce akwai wasu daga cikin 'yan uwansa ma da tare kuka tashi ba kuma san ba 'ya'ya ba ne, ƙanne ne.
Eh.
To ya mu'amalarsa take da saura, ko manyansu ko ƙananansu? Ya mai martaba sarki yake mu'amala da su?
Ai duk akwai a cikin yan uwansa wata gwaggonmu da ta taɓa gaya mu, ta ce ita babanta ne kuma wanta ne, saboda duk abin da uba yake wa 'ya'yansa ya nemi su tun a lokacin suna ƙanana har suka yi aure, har kuma suka zo suka zama su ma iyaye, amma bai daina musu wannan ma'amalar ta 'ya'ya ba da tarbiyya su ma yadda yake wa 'ya'yansa tarbiyya haka yake musu. In muna tsoron mai abu, su ma suna tsoron su abu ya gani. Haka za ka ga ana tafiyar, kowa yana jin daɗin zama da kowa.
Akwai wacce ta taɓa gaya mun a cikin su, ta ce tun yana wakilin doka, idan ya karɓo albashinsa haka zai bi su gida-gida.
Allahu akbar. Su 'yan uwa.
Eh.
Allahu
Yayyansa da ƙannansa waɗanda ɗin suke a nan kusa, zai bi su kowane gida ya je ya kai musu abin da zai kai musu, su yi zumunci.
Gaskiya ne, mutum ne mai zumunci, dan ko 'ya'yan 'yan uwansa idan ya riƙe, dan ni sai daga baya ma wasu da ya riƙe nake ganewa ba 'ya'yansa ba ne. Ko waɗanda muka tashi tare sai daga baya zan gane cewa ba 'ya'yansa ba ne, amma a lokacin da muke tare da shi duk abin da yake mana shi yake masa. Kuma idan wannan 'ya'yan 'yan uwan nasa da yake riƙewa sun girme ka, to ko fa abu za a yi su ne a gaba da kai. To saboda haka ni daga baya ne ma nake ganewa cewar wai ko ba yayyena ba ne. Ni duk a tunani na gani nake mu duk 'ya'yansa ne gaba ɗaya, amma ashe ba hakan ba ne, kawai tsabar soyayya ce da ƙauna ta 'yan uwansa, sai ke jin su ma 'ya'yan 'yan uwan nasa tamkar 'ya'yansa ne na cikinsa. To alhamdulillah, ya yi ƙaurin suna akan zumunci sosai, mai son zumunci ne da 'yan uwansa. Muna alfahari da wannan.
Alhamdulillah.
Bari ka ji wani abu da aka yi.
Na'am.
Wata ran wata ƙanwar mu ta zo ta tambaye shi za ta je aikin haji. Ya amsa mata cewa to za ta je. Tana zaune bata tashi ba, sai wata ƴar ɗan uwansa ta zo ta ce masa tana so za ta ji. Kirikiri ya ɗauke maganar ita ƙanwata mu ya ba wa ƴar ɗan uwansa, ta fito tana kuka.
Allah.
Sai ya ce kawai ai yadda ta riga ta.
Yar uwarki ta
Yar uwarki ta riga ki. Kuma bayan ita ta riga tambaya, sai ta fito kawai tana kuka saboda ba zai ba ta ɗin ba.
Allahu akbar.
Ita ƴar ɗan uwan nasa zai baiwa.
Hajiya Hasiya, tarihi ya tabbatar da kun taso kun yi rayuwa da mai martaba marigayi sarki, mahaifiyarsa tana nan da ranta. Shin ya alakarsa da mahaifiyarsa take?
Alaƙa ce mai kyau da gaske, don nakan je ni tunda sunana ne da ita.
Na'am.
Akan kai ni na je ne hutu.
Na'am.
Wani lokacin sanda zai ji ina nan.
Na'am.
Zai shigo a ɗansa zai shigo ba a sarki ba.
Allahu
Ya saukar da amawalinsa sama. Cire takalmi.
Wato da sallah kenan zuwa da yake ran daushe ko yakan ma leƙa?
Ko da a'a, banda da sallah. Ai yakan je juma'a, wani lokacin yakan shiga.
Na'am.
In ya zauna fada, aka tashi da ragowar lokaci kafin masallaci yakan shiga. Kuma yakan shiga haka ma private.
Na'am.
Yana zuwa ka za ka ga ya shiga, ya je ya zauna a kan tabarma, a yi masa shimfiɗa, a ɗora kilishi a kai, ya zauna ya tankwashe kafarsa ta yadda ɗa zai nuna ya zo gaban mahaifiyarsa.
Allahu akbar. To irin zaman nan da ake a gabansa a fada. To shi ma irinsa shi kuma yake a gaban mahaifiyarsa.
Haka yake a gabanta.
Allahu akbar.
Haka zai zauna ya gaishe ta, sauran jama'a na gidan da a shigo da yara, kowa ya zo ya gaishe shi. To kuma sai a ba su lokaci, kowa sai ya fita. Inda maganar da za su yi sai su yi. In kuma ya gama zai taso, haka za a fito kuma mutan fada, sai kuma ya maida amawalinsa, a mayar masa da alkyambarsa. Komai kuma shi kenan sai ya fito. Sarki in a doki ya zo ya je a dokinsa, in a mota ya zo ya shiga mota sai ya tafiyarsa.
To bari in ce wani lokacin kin san rayuwa da iyaye akwai wahala kamar inda Hausa suke cewa. Shin marigayiya mai babban ɗaki Takan shiga sha'anin sarki ne a sha'anin sarauta ko ba ta shiga?
To gaskiya wani abin takan shiga, wani abin kuma ba ta shiga. Kamar na gida za ka ga komai dai za a yi tana sani.
Da abin da za a gida Sai ya sanar mata.
Da abin da za a yi. Eh, kuma idan kamar na wajen ne, in yana buƙatar shawara, kaga ba faɗa mana zai ba, amma yakan nemi shawararta kuma za ta bashi kuma yana ɗauka.
Sosai.
Eh.
Hajiya Maryam, me kikan iya tunawa ne na alaƙa tsakanin marigayi mai martaba sarki da mahaifiyarsa?
Eh, to alaƙa ce mai kyau da soyayya a tsakaninsu. Mu dai mukan ji haka wani lokaci akan kai mu mu je mu gaishe ta mu fito. To amma mu dai inda mu manya ne daga ciki, mu mun ji daɗin ta.
Na'am.
Saboda ta kyautata mana, mun ji daɗi, ta sa mun zama wani abu a cikin gidajen mazajenmu.
Na'am.
Saboda ko da yaushe cikin yi mana abu take yi, yanda za a kyautata mana a gidanmu, ita ma ta kyautata, ta aika da abu wurin mazajenmu. Sati sati sai ta tura da abin alheri da abin arziki, komai dai da ka sani irin na kyautatawa tana yi. To kuma a gidan ma haka take. Tana da wannan, ita mace ce mai karamci.
Na'am. Hajiya Umma, ya kike iya tuna rayuwar da mai martaba sarki da mahaifiyarsa? Da me za ki tuna?
To a gaskiya ni ba zan iya tuna wasu abubuwa da yawa ba saboda ni karama ce, amma dai ina tunawa za mu ga ya fita an ce ya tafi babban ɗaki. Za mu ga an zo an kawo abinci daga babban ɗaki, sai ran da ta mutu muka ji ana ta kuka. Ni da iya abin da na sani kenan.
Hajiya Saudatu.
Ai yanda ta faɗa ne ma abin da nake tunowa kenan.
Ne mu muka fi sanin ta gaskiya.
Mu mun zauna da ita.
Da ita sosai.
Hajiya Hasiya, ni kaina cikin ƙananan shekaru a lokacin nakan lura da wani lokacin akan idanmu mukan ga mutane daga Gwangwazo sukan fito da abinci tire a kwano a lulluɓe a zo a shiga gidan sarki. Har akan ce wai mai martaba sarki baya cin abincin kowa sai na mahaifiyarsa. Haka ne?
Eh, ana kawowa, amma abincin ana yi daban-daban ne.
Na.
Amma shi wannan na babban ɗaki da ake kawa gaskiya shi yake ci.
Na. Na.
Kuma akwai cook, kuma akwai na gida haka da ake na gidansa.
Amma in dai an kawo.
Eh, amma wannan na gidan nata yana ci gaskiya. Kuma shi zai ci ya rage mana, mu ma a ɗeban mana.
Kuma yan uwansa maza a kai musu.
Eh, da kuma 'yan uwansa maza kuma a fita da shi waje.
A irin wancan zumunci nasa.
Hakimai.
Ana cewa abincin yan Fulani.
Hakimai.
Abincin 'yan Fulani.
Na.
Sai a fita da shi, in ya ɗiba an ɗeban mana a tray za a sa ƙato. Kowa ya zo. Dukkanmu da 'ya'yan wa da kowa a zo a sa hannu a ci. So wannan abincin za a kawo shi da rana, da kanta take haɗa shi. Da kanta take haɗa shi tun 7 take zama na safe.
Na. Na.
Fara haɗa abincin rana zuwa 12 an gama.
Na.
Za a ɗoro shi a shigo da shi. Shi kuma na dare shi ma la'asar na yi.
Na. Za a dora.
An ɗora shi. Ka zai ta dahuwa tuwon nan inda ka san hanta.
Allahu
Ka kuma daka shi ake.
Da hannu.
Dawa.
Dawar dakan hannu.
Sai a surfa ta da safe su daka ta. Akwai mutane a baya masu Eh.
A cikin gidan a babban ɗaki.
Haka za a zauna a dafa shi, a dafa shi, a dafa shi tuwon nan. Sannan a miyar a sa mata miyar, a sa mata man shanu.
Na.
Sai ka ji ƙanshi. Ga ƙanshin dawar, ga ƙanshin tuwon. Haka wallahi muke zuwa a zauna a ci wani irin ƙanshi. Har yanzu na kasa jin wannan ƙanshi.
Kuma babu shi gaskiya ne.
Wallahi wani ƙanshi mai daɗi.
Allahu akbar.
Haka kuma in na ranan ne lokal abinci su ɗan waken nan, su dambun nama, su dambu, duk haka za ta yi a kawo. Shi kuma baya ci shi.
Su gudun kurna.
Na.
Eh, inda ya ci sai mutan gida sun ci, sai yara sun ci, kuma sai an fitarwa da yan uwa ɗin nan wannan na wajen da ƙannan mu maza, duk sai su fita su kuma can su je su ci.
Na.
Eh.
Hajiya Maryam, yanzu akan wannan tebur mun tattauna a makon da ya gabata akan yadda mai martaba sarki ya mu'amala da 'yan uwansa musamman maza, da kuma wato irin yadda ya yi ƙoƙari ya daƙile irin abubuwa da suka faru na tarihi na rashin jin daɗi a gidajen sarauta da yake da alaƙa da su. Bai bari abubuwan sun ci gaba ba, ya daƙile. Kuma ya yi ƙoƙari duk inda aka ce wannan jinin sarauta ne, sai da ya yi ƙoƙari ya ɗauko ɗan gidan ya tsoma shi a cikin arziki. Shin ‘yan uwansa mata ma mai martaba sarki ya yi musu irin wannan abubuwan da yake wa maza? Ya yi ƙoƙari ya ɗora su suma akan irin nasu nau'in arzikin?
Sosai ya yi. Kasan kuma komai abu ne na Allah, amma ba wanda bai yi wa hakan ba.
Da wa'anda ya tarar dama an riga an aurar da su, da wa'anda kuma ya aurar da su, ko da dai ba su da yawa wa'anda ya aurar da su ɗin. Amma dai kowa ya yi mishi daidai irin nashi. Tunda abu ne na Allah. To ni dai ba zan iya cewa dai ga wani abu ba, amma dai na san dai cewar ya yi dai iyakar ƙoƙarinsa.
Hajiya Saudatu, bari mu tasgaɗa wajen mun tattauna akan zumunci da karamci irin na mai martaba marigayi sarki. Shin me za ki ce ne dangane da haƙuri irin nasa, musamman wanda yake da soyayya irin ta yara? Yaya za ki siffanta haƙuri na mai martaba sarki a gare ku, ku ƙananan yaya da sauran mutane ma gaba ɗaya?
Ai bayan haƙuri da zan iya tunawa, akwai kyautayi ake cewa da tausayi. Sabida duk wani yanayi da ka tsinci kanka a ciki, idonsa yana kai. Yana tunanin ya zai ya fitar da kai daga cikin wannan yanayi na damuwa da ka tsinci kanka a ciki. Akwai misalai da yawa da zan iya tunawa na cewar abubuwan da suka faru da yanda ya nuna kulawar shi da yanda ya nuna tausayinsa na cikin yanayin da ka tsinci kanka a ciki, wanda ya sa sai ka fara tunanin shi kake jin za ka iya daure abin da yake damunka saboda yanda yake nuna damuwar shi akan al'amarin da kake ciki. To haka yake da kowa duk gaba ɗayan mu.
Yana son yara. Yana son yara. Akwai wata mun kai amarya, sai an zo a gaishe shi, to dare yayi. Sai aka ce da safe aka amaryar ta gaishe shi. To a cikin yan uwan amaryar da muka taho akwai yara haka, akwai wata tana da jariri. Da suka gaishe shi yana ta kallon yaron. Sai ya ce karɓo shi. Sai na karɓo shi, sai na ga ba shi da diaper. Kuma fada zai fita.
Sai kike gudun kar ya fitsari.
Sai na zo sai ban bashi shi ba, sai na riƙe haka.
Ya kalla.
Eh, sai ce kawo shi. Sai na ce ai ba diaper. Sai ce kawo shi haka. Wallahi haka ya ɗauki shi. Kuma yaron bai yi komai ba, alhamdulillah, bai fitsari bai komai ba, har ya gama riƙe shi. Sai da ya tashi tafiya fada sannan ya miƙo shi. Haka yake. To ko ƙanana ne ma 'yan dagwai-dagwai haka masu tafiya, haka za ka ga inda ya gan yaro sai ya miƙo hannunsa ya ce zo, sai dai yaron ya ƙi zuwa, kuma yawancin yaran ma ba su fiye ƙin zuwa, suna son shi su ma, sai ka ga sun tafi. Haka 'ya'yanmu da 'ya'yan 'yan uwanmu da 'ya'yan jikoki sun saba da shi.
Sosai.
Ai wasa yake da su, 'ya'yanmu ma kamar za ka ga kamar ma abu irin yadda ake wasan jika da kaka haka yake yi. Har ma wani lokacin kamar in mun ga yana suna so irin su yi abu, in muka yi magana, dan wata rana taɓa magana wata tana yi masa, sai ya ce ina ruwanki.
Gaskiya.
To kin ga kamar wasan zai yi
yawa. Sai ne mata magana na ce bari, sai ya ce ina ruwanki.
Mai saurare, kana tare da gidan rediyon Garanti mai gabatar da shirye-shiryenta akan mita 94.7 a nan cikin birnin Kano. Mai saurare, muna tattaunawa ne a cikin shirin Tambari da muke tattauna akan rayuwar marigayi mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero. Mai saurare, bari mu leƙa wajen teburin Malam Aliyu kafin nan su bakin namu su ɗan kurɓi ruwa.
Bakan da basan Kano ɗan baiwa, ɗan Abdalla lafiya takawa.
Bakan da basan Kano ɗan baiwa, ɗan Abdalla lafiya takawa. Bakan da basan Kano ɗan baiwa, ɗan Abdalla lafiya takawa.
Ɗan Abdalla san Kano takawa, abun bugun gaban Kano ko da Kanawa, marmara ƙashin ƙasa a ɗan baiwa, bango ne majingina a gumbawa, matokara ta masu san tasawa, jeji ka fice gaban shingewa, hadari sa gaban ka ba a hanawa.
Muhammadu uban sarakuna na arewa, sha kallo da armashin dubawa, mai kallon ka ba shi nuna gazawa, ɗan bayan rafa hari ga Kanawa.
To alhamdulillahi, mai saurare, barkanmu da dawowa ɗan wannan shaƙatawa da muka tafi, kuma su bakinmu suka ɗan kurɓi ruwa, inda muna tattaunawa ne da 'ya'yan jini na marigayi mai martaba Dr. Alhaji Ado Bayero, sarkin Fulani na 13 a nan masarautar Kano. Kuma kamar yadda aka sani tun farkon shirin, mai saurare, muna ganawa da Hajiya Hasiya Ado Bayero, da Hajiya Maryam Alhaji Dr. Ado Bayero, da Hajiya Saudatu Alhaji Dr. Ado Bayero, da Hajiya Umma Alhaji Dr. Ado Bayero. Wayannan 'ya'ya ne na jini ga shi marigayi mai martaba sarki, inda muke tattaunawa da su akan yanda mai martaba sarki yake rayuwa da su iyali da 'yan uwa a cikin gida. Kuma muna tattaunawa ne akan irin haƙuri na shi mai martaba sarki da juriya da kuma kawaici irin nasa. To bari mu ci gaba. Hajiya Umma, shin me za ki iya tunawa ne na wani abu da mai martaba sarki ya nuna miki na haƙuri, wanda ke kin san laifi ne kika yi, kin hasashi kuma zai yi wani hukunci, to amma sai kika ga abin mamaki kuma ya yi haƙuri ya jure? Me za ki iya tunawa?
To, gaskiya ne, akwai shi. Dan akwai wani lokaci da muna yara, muka zo muka shiga ruwan sama muna ta wanka. To a wannan lokacin dai mun san abu ne muke yi ba daidai ba. Shi kuma ya fito rumfar ƙasa ya gan mu muna wannan wankan, to a gaskiya mun tsorata.
Da ya gan ku.
Da ya gan mu. Don gudu muka dinga yi, don a cikin mu ma wani a gudun nan sai da ya faɗi ya karye. Dama shi ya saba karyewa. To amma dai a wannan yanayin dai Allah ya taimake mu ba mu faɗa ba. To gaskiya mun tsorata da wannan laifin da muka yi, don mun san ba daidai muka yi. To ni dai shine laifin da nake tunawa.
Ai wani lokacin ya ga an tsoratan, Shi kuma sai ma yayi kamar ma bai gan ku ba ma.
sai ya bari.
Na'am.
Kenan.
Na'am.
Wannan tsoron da kuka nuna ma ya isa.
Na'am.
Ko ba za ku sake yin sa ba ko me?
In dai kun tabbatar ya
Ba ma ku.
Hajiya Maryam, shin mai martaba sarki yadda mutane suka san shi kullum an san shi ne cikin shiga ta kaya na sarauta da rawani da alkyabba da komai da amawali. Shin ya mai martaba sarki yake ne a cikin gida?
Eh to, a cikin gida yanda kowane namiji zai zauna da iyalin shi ya saki, shi ma haka zai sa 'yar shara, zai sa doguwar riga. Shiga dai sosai ta yanda mai gida zai zauna a gidansa da iyalinsa, shi ma haka yake. Wannan kaya da zaka ga ya saka ya fita fada duk babu su a cikin gida.
Kuma ko da ku yaya za ku gan shi a haka za ku gan shi?
Kowa ma, duk kowa na gidan haka zai gan shi.
Na taɓa zuwa Da wata 'ya'yan ƙawata suna ta so su gan shi.
Na.
Sai muka je, yaron ya gan shi a wannan shigar zai ce shi ba
Ba sarki
Ba sarki ya gani ba. Allahu.
Muka sai sa kuka.
Shi sarki yake son gani.
Ice wannan matashi kafa na cici a kan.
Tunda ya ga hula ce ta kowa da kowa.
Ake gan shi da rawani kenan da alkyabba da waye.
Ce ba sarki ba ne. To sai na ce to ki da shi gobe da yake juma'a ce.
Na.
Sai aka da shi, ya ga ya fita fada, yawwa to ya ga sarki. Ya ga ya hau doki ya je juma'a ya dawo, kuma ya zauna sadaka, ya ce bai manta ba, ya san yana nan, yaron ya ce a kawo shi. Suka zo ya karɓi sadaka, to amma kuma fa da wannan shigar kuma. Dan sanda zai sadaka Yana
Ita dai wanda ya gani din, eh.
Yana cire kaya.
su
Sosai ku tuna ni kaina na sha karɓa wannan sadaka, za a gan shi da 'yar shara da hula
Sai ya yadda ya ga gashi ya fita ya da ya fita ya dawo, kuma ya gan shi a wannan, to shi ke.
Na.
Eh, normal yake zama.
Na.
A zauna ya karance karancensa.
Yanda zai yi zai yanda ba za ma mutane suna mamaki. Ni kuma in suka yi min tambaya, sai in suka ce min haka yanda kowa yake zama da mahaifinsa kuma haka ke zama, ni sai in ga kaman ba su yi min adalci ba in suka yi min wannan magana. Sai in ga to a to ai mu ma mahaifinmu ne, mu ma ai yanda suke suna ganin suna da mahaifi yana zama da su yana abu, ni ma to me yasa mahaifina ba zai zauna da ni abu ba?
Gaskiya saboda
Ni saboda ni wani lokacin ma ni ina zauna da shi ma ni bana tunawa cewa sarki ne.
Allahu
Gaskiya
Kawai kai babanka kake
Ni kawai babana nake zama da shi, bana tunanin sarki ne, saboda ni sai in ma wani lokacin za a fita sai in ce au, sana ma sai abin ya kawo mun cewar sarki ne, amma kwata-kwata babu wannan.
Sai ki tuna,
Yawanci kuma yara waɗansu ɗin kamar yadda yayata ta faɗa, Suna yi wani lokacin zaka ga kuma waɗansu yaran in yayi shigar ta fitar ya sa rawani ya zaka ga suna jin tsoron sa haka wayansu. To wani lokacin yana tsokana yaran, sai in suka ce ni tsoron Takawa nake ji, sai ce, sai ya faɗi sunan iyayensu, irin ya ce ni ma tsoron wane nake ji.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Hajiya Hasiya, shin me yasa mai martaba sarki ake ce masa Takawa ne?
Ai duk wanda ya yi sarauta yake sarki, haka ake ce masa.
Na'am.
Takawa.
To da ko da shi mai martaba sarki na yanzu, shi ma Takawa Na'am.
Ko kakanmu. Eh, ne. Kakanmu Sarki Alhaji.
Na'am.
Takawa suke ce masa, su Takawa.
Na'am.
Kuma dai suna ne na al'ada.
Suna ne na cikin gida.
Suna ne na al'ada.
So duk sarki Takawa ne.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Amma sarki na Kano.
Eh, na Kano.
Na'am.
Na Kano.
Na'am. To Hajiya Hasiya, shin me sarkin Kano marigayi Alhaji Dr. Ado Bayero ya fi sha'awa ne na ci?
Zaki.
Zaki. Na'am.
Komai na zaki yana
Kan mun gado.
Mai son zuma ne.
Ya sunan wannan?
Komai dai abu mai zaki.
Na'am.
Chocolate.
Na'am.
Wannan wani dambu ɗin nan
Aka ganta a cikin aljihun shi.
Na'am.
ko kwai ne mai yawa mai
Anything. Shashshaka ɗin nan da ana wani abu da kwai da shuga.
Na'am.
Yana son shi.
Ana soya shi.
Da kuma zaka ga akwai alkaki kusan koyaushe. Akwai dabino, musamman dabino. Yana son dabino.
Allah.
Yana son alawa. So da haka kusan dukkanmu, amma ma ina ga kamar ma ta'ada ce ta gidan gaba ɗaya.
Gado ne.
Na'am.
Masu son zaƙi ne.
Kakanninmu duk masu son zaƙi ne.
Na'am.
Amma gaskiya shi abin da ya fi so kenan zaƙi.
Na'am.
Sha kuma, amma normal kuma yakan ci dambun nama ko?
Na na zabi.
Cin dambun nama Eh, ana yi masa dambun nama na zabi.
Hajiya Saudatu, wata tambaya ce nan mai muhimmanci. Wato akan ce wai a tarihi ya daɗe bai ga sarki ɗan gata ba. Bari in amfani da wata kalma da masarauta suke cewa wai shagwaɓaɓɓe. An daɗe ba a ga sarki mai shagwaɓa irin marigayi sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero ba. Aka ce wai a yanda ake ba da labari, aka ce wai a rayuwarsa kawai abu ɗaya yake iya siya da kuɗinsa, don haka ne ma bai iya lissafin naira ba. Aka ce akwai wani burodi na alkama da yake sha'awa, shi kaɗai yake iya siya da kuɗinsa, amma duk ko ruwan sha ne in dai zai sha bashi ake yi kyauta. Shin haka wannan magana take?
To gaskiya ban sani ba.
Yawwa.
Ba zan iya
Wannan amsa ta Hajiya Maryam da Hasiya ce.
Ba zan iya ba da wannan amsar ba.
Ai, ba za mu iya sani Ka gane?
Na'am.
Wani abu ne na nashi, ba za mu iya sanin eh baya saya ba, ba mu sani ba gaskiya.
Abinda kawai zan iya cewa, ban ga abin da zai siya ba.
To ai shi ne kawo masa.
Babu abin da zai siya. Komai akwai a gida, duk abin da kake buƙata akwai.
Duk abin da kake buƙata gashi
Ba fita yake yi ba balle ya amfani da kuɗin.
Sosai kuwa.
Yawwa, ba fita yake ba.
Kuma ma zai yi fita kamar da yake fita haka wani private fita da daddare ne yawanci zai fita ya zaga gari, so kaga wani lokacin ma duk kamar an rurrufe wuraren da za a ce za a yi.
Gaskiya ma dai ni ban taɓa ganin kuɗi waya aljihunsa ya zaro wai ya sai wani abu ba.
Ka gani kamar
Babu.
Gaskiya
Babu.
In ya fito da kuɗi sadaka ce.
gani
Ko a waje ne ina ga ko a waje akwai masu riƙe
To gaskiya ne kenan bai san lissafi na naira ba. An ce bai san lissafin naira ba.
Ba haka bane.
Na'am.
To ai yana ga kamar sadaka da ake yara, ai kaga yana riƙe kusan nan ya ba su.
Sosai sosai kuwa.
Amma dai gaskiya kaga yana mu'amala da
Babu.
Kuɗi.
Gaskiya.
Wala ko a waje.
kuɗi baya gaban
Ko a waje akwai wanda suke
Ko a waje da wanda zai yi.
da magana
riƙe da kuɗin da zai amfani da su, ba su dame shi ba.
Su dame shi ba.
Gaskiya.
Da wata ran da aka taɓa yi min wani abu a gidana, kusata aka yi min, da aka yi zancen kuɗi ne na nuna maka baya gabansa. Saboda haka ni ma ya nuna min, mun fara zuwa kotu da ni da mai gidana, sai ya ce, sai ya kira na, ya sa dan more ya kira ni, ya ce a ce mun kan ƙara zuwa kotun nan, in bar wa Allah.
Allahu Akbar. Shikenan.
Shikenan. Amma kuma da ya ce in bar wa Allah, na bar wa Allah, na mai gidana ya ce to shi me zai ce, tunda sarki ya riga ya yi magana, shi ma ba zai ce wani abu ba. Shikenan muka daina zuwa kotu. Amma sai na ga kamar magana ta wuce. Lokacin tafiya umra na azumi yayi, sai ya kira na kawai, sai ya ɗebo kuɗi ya bani, ya ce ki je ki siyo abubuwan, na ban san ba zan mayar miki da abin da kika rasa ba, amma ga wannan, ki je ki sai wani abu da kika rasa. So saboda haka shi kuɗi baya gabansa da wani abin duniya, kawai zai nuna maka cewar ka yi haƙuri ka bar komai.
Hajiya Amma, me kike iya tunawa a rayuwar marigayi mai martaba sarki na nishaɗi? Me yake so na nishaɗi? An ce wato yakan tara 'ya'yansa a yi nishaɗi, a yi raha, a yi dariya. Kuma amma mutane a waje kawai suna ganin sarki magana ma da ƙyar yake yi. To amma gashi a cikin gida kuma shi mutum ne mai nishaɗi. To me kike iya tunawa?
To ni dai abin da nake iya tunawa kuma har yanzu nake jin daɗi kuma yanzu nake ganin mahimmancinsa, Yadda yake zuwa ya zauna da mu, mu zo mu zauna a gabansa, mu yi wasa, mu yi dariya, mu yi faɗa, amma ban taɓa ganin ya sa hannu ya daki ɗaya daga cikinmu ba.
Allahu.
Kuma ban taɓa ganin ɓacin ransa ba. To har yanzu ina jin daɗin wannan. Ni sai a yanzu ma na gane ashe ƙauna ce da son yara da soyayya ya sa yake wannan abun. To ƙwarai ina jin daɗin wannan kuma ina alfahari da wannan, saboda uba ne mai son 'ya'ya, mai ƙaunarsu, mai tattalinsu, kuma mun zauna mun ji daɗinsa sosai.
Kuma an zauna ɗin sai an yi jokes.
Ina jin daɗin wannan.
Har da waƙa.
Har da waƙa.
Hakika muna jin daɗin wannan kuma har yanzu muna tunawa.
Akwai wani talla da ake tuni na Rashida Bello ɗin, tana tallan omo.
Na'am. Sosai kwa.
Eh, tana "Haba Audu."
Eh, sosai kwa, sosai kwa.
Sunan baban shi.
Eh, ƙwarai.
To akwai wani kanin mu, shi kuma yana son talla.
To.
In an zauna ana kar kafin ta ce "Haba Audu," sai shi sai ce "Haba Audu." So ashe ta kawo. Sai zara ne Lima yana ce "Haba Audu," sai ta kai ce "Haba Lima."
Shi ma ya rama.
Eh, sunan shi da Lima. To kuma yana da irin ana kallon comedies ɗin nan, kaga ana ta dariya, ka san da sai kaga an sa comedy, tura suna dariya a baya.
Allahu Akbar. Sosai. Kwarai, ƙwarai kam.
To shi Lima bai ma san me ake ba.
Bai san me
Eh, dariyar kawai yake ji.
Amma shi ma dariya sai shi ma ya tuntsire da dariya. Sai ta ina so taka ya zo a zauna ana wannan kallon.
No.
Sai Liman ya ta bashi dariya saboda Lima dai bai san me ake
Shi bai san me ake cewa ba, yana dariya. Don haka shi dariyar Lima ce take
Ke ba shi dariya.
Sai a yi ta dariya.
Allahu
We are fun loving, irin yana da son wannan harkar dariya.
Allah.
Gaskiya ne.
So mu ma duk muna so aka ga an zauna ana hira, ana wasa, ana dariya, yana da daɗi.
Na'am.
Alhamdulillah.
Hajiya Saudatu, mai martaba sarki mutum ne mai kara. Me za ki iya tunawa a kara irinta?
A kara irin tashi.
Da ƴan uwa
Yadda yake kula da 'yan uwansa da 'ya'yan 'yan uwan shi. Saboda wani lokacin sai kamar yadda yake wa 'ya'yan 'yan uwan nashi ma, sai muke tunanin ma har irin ya fi fifita su da yadda yake mana mu.
Fiye da mu.
Har da ma'aikata haka yanzu kamar akwai wata a gidan ta girma, an kawo ta tun tana 'yan karama
Gaskiya.
Na'am.
a gidan take. To idan mu makarantar mu ɗaya, amma tana gaba da ni.
Na'am.
Kamar in an ce mana mu yi kaza a makaranta a boarding, maka da na je na ce an ce a yi kaza, ba za a yi mun ba, sai an ce a kira ta.
Allahu
Sai a ce ke ba a ce miki ba?
Don a tabbatar.
Da a tabbatar ita ka ai mun ni kaɗai ne ai.
Allah.
Sai ta ci a yan ajin su ne kawai aka ce ai.
Sai an yi gaba
Sannan ne
Sannan sai ya yi mun, amma ba za a yi wa mutum eh, ba za a yi mun ni kaɗai ba.
Amma wai dan kai ya bambanta. Ban da ita.
Gaskiya ne mai
Kuma ba 'yar ɗan uwansa ba ce.
Wallahi wannan karar ce.
Ba 'yar ɗan uwansa ba ce ba komai ba.
Babu.
Kawai riko ne.
Eh, riƙo ne.
Ko ni yanzu kamar ni, ai akwai wata 'yar uwata da muke haka da ita.
Har yanzu. Eh.
Komai za a yi, ita ba yarsa bace, amma kuma ya mata karar. Saboda haka komai ita ce a gaba. To kuma yanzu sai muke musu wai na girme ta, sai muke ce amma duk da kike karɓe wannan, duk sai an dada wannan da.
Allah.
To har yanzu faɗan da muke da ita kenan, sai in ce a dada da. Na ce da kike ƙarya kike gaya ta haka ke ta kin fici, to yanzu sai an dada da. To har yanzu irin wannan karar tasa tana nan.
Aka zauna. Zauna sai kin ga suna ta mishi addu'a.
Wallahi su ne masa sosai sosai su ne masa.
Kullum sai sun yi kuka. Ce, ai mu ba abin da za mu
Sha suke ma a sun fi mu ma son sa.
Gaskiya ne.
Haka suke cewa yadda yake sai suke ai mu kawai mu haihuwar mu yayi.
Gaskiya ne.
Haka suke cewa.
Ya ba su ilimi, ya aka sa su a makaranta, aka yi komai iri ɗaya.
Ba su tarbiyya.
In shopping za a tafi makarantar nan, haka za ka ga kowa
A soransa ake raba.
kashi, daidai, lemo, madara, waye,
Ba wani wanda ya fi
Kowa.
kowa daidai da daidai. Kowa ya zo ya ɗebi
To ai kamar in za a shiga wajen shi, idan za mu shiga gaishe shi, yanda ake bi, wannan yana bin wannan, wannan yana bin girma
An yi bin girma.
Ko gaishe shi ne a sai an ban
haka. Saboda haka a haka za a fitar da komai, da mu 'ya'yan nashi da su 'ya'yan 'yan uwan nashi da su
Saboda tarbiyya.
Wa'anda
wa'anda yake suke a gidan aka riƙe su duk a haka
Haka za a bi, wannan na bin wannan.
shiga za a yanzu kai dan kana takama kai dan shi ne, ba za ka wuce wacce ba yan shi ba, yayarka da ta girme maka, sai ce a gaya maka ku koma ba.
Allah.
Gaskiya ne. Da an yi wannan bin girma.
To alhamdulillah, Hajiya Maryam, shin rayuwa ta yi tsawo kamar yadda marigayi mai martaba sarki ya faɗa lokacin da aka yi bikin cikarsa shekara 50 a gadon mulki, ya nemi yafiya ga duk wanda ya taɓa wani abu, shi ma ya alkawarin ya yafe duk wanda ya taɓa masa. Wannan jawabi na mai martaba sarki ya daki zuciyoyin al'ummar Kano da ƙasa gabaki ɗaya. Shin a matsayin ku na 'ya'yansa a wannan lokaci, yaya kuka ji wannan abu da mai martaba sarki ya yi?
Ai kowa yana so ya gama da duniya lafiya. Daɗi muka ji. Mun ji daɗi ko da mun san cewar daman shi a cikin zuciyarsa bai taɓa kwana da kowa ba, kuma baya riƙo. Ko me za ka yi masa zai ci. Saboda haka mun riga shi isa muka ji daɗi, mun san cewar abin da ya faɗa Allah ya nufe shi da faɗa ne, saboda Allah ya dube shi, ya san haka yake a cikin ransa. So, saboda haka mun ji daɗi sosai. Ya riga ya fitar da abin da in ma wani yana tunanin cewar ya riƙe shi, to ya nuna cewar shi bai riƙe kowa da komai ba, ba komai kuma a cikin zuciyarsa game da kowa. In wanda yake tunanin cewar tunda of course ka san cewar za a yi mishi laifi da yawa sun yi din, to ya nuna musu cewar to abin da suka yi ma su ya yafi, amma mu mun ɗauki abun ma da zafi. So kaga ya nuna wa ma shi abun ya manta. Of course abubuwa da aka yi da yawa, tunda wani abun muna tuno shi, wani abun kuma ma ba za mu iya tunawa ba, muna da ƙuruciya ne. To amma ya riga ya wanke. Amma muna tunanin cewar bai yafe ba, to ya riga ya nuna ya yafe. Mu ma da muka riƙe dole mu ma mu saki. To shi irin
mutum ne da ko wani ya bata masa a cikin yan uwansa ba zai iya nuna maka cewa an bata masa ba, sai dai kai in ka sani ka sani.
Amma ba za ba ma kama da ma ina ma kaga fuskar da zaka je ka nuna mishi cewar baba wani ko nanuwanta ta yi maka abu, ba ma ina ba fuska, sai dai kawai ka bar shi. To ma ai babu, ko iyayenmu mata ma ba za mu haka faɗa musu ba bare shi.
Ba ma shi ba.
Ko iyayenmu mata ma.
Allahu akbar. Hajiya Hasiya, to rayuwar mai martaba sarki ta ja ku ne na farko-farko a cikin 'ya'ya, kuma ku kun mori rayuwa tare da shi tun abubuwa ba su yi tsanani ba, har kuma suka zo suka yi yawa, suka yi nisa, aka shiga cikin wato tsari na zaman haƙuri. Shin a rayuwar mai martaba sarki ta ƙarshe-ƙarshe, menene abubuwa wanda suka fi damunsa?
Ai ba za mu iya sanin me ya fi damunsa ba. Shi ba mai nuna damuwa ba ne ba. Baka taɓa ganin wani abu ya dame shi ya fito ka gani a fuskarsa ba.
Gaskiya.
Babu. Normal zai fito a yi wannan wasa da dariyan da komai.
Sai ka ji ana cewa kaman ba abu kaza aka yi ba, ga fuskar shi bai wani abu ba wani
shi bai yadda a nuna wani abu. Duk wani abu da aka yi tashi hankalinmu da iyayenmu, wallahi shi ba a jikinsa. Sam.
Wani abu da na sha'afa ya kamata in tattauna shi tun farko, bari in samu ko minti 1 ko 2 da shi. Shin yaya kyauta irin ta mai martaba sarki take?
Da gaske. Kyauta ce mai da za ta saka kuka kai dariya saboda daɗi. Wani abun baka zace shi ba.
Zai maka shi.
taɓa zato ba. Zai maka shi kuma ya yi maka shi. Wani abu ma ba a sani ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ba a sani ba. Akwai a cikin iyayenmu kwanan baya suke ba mu labari, suka ce ai ku me kuka gani? Mu da za a haɗa kaya, mu ma kanmu ba mu san ina za a kai su ba. Za a ce maka kai wa wani. Shi ma wanan fa bai san inda zai kai ba. Shi ma wani zai kai wa. Daga can za a yi distribution a rarraba.
Allahu akbar.
Kaya ne ba na wasa ba. Haka ake fita da su, ba wanda ya sani. A cikin gidan haka za a yi wani abin a baya ba ka san waye ba. Kuma yana kamar yanzu gidan rediyoyin nan, yana ji ba. Yana jin rediyo.
Shirye-shirye.
Eh. Wani abin shi fa yake aikawa.
Son rediyo ne sosai.
Ce ba a san ko.
Ana yin abubuwa ba a san shi ne. Yana da kyauta, yana yin ta mai yawa.
Mai yawa.
Wallahi mai yawa. Mai yawa, sai dai Allah ya saka masa da alheri.
Wacce ba za ka ba za ka iya magana irin kyautar da mutum ba zai iya magana ba.
Eh, ai shine nake kamar kai kuka ma. Saboda daɗi.
Hajiya Saudatu, me za ki iya tuna kyauta tsakaninki da mai martaba sarki marigayi?
Wai, ai, mambale da yawa. Ba zan iya cewa ga wani abu wanda zan iya cirewa ba, sabida tun ban san kaina ba yake yi min. Tun akwai lokacin da ina yarinya ina iya tuno wannan, sabida ni ina kai mishi ɗan gulma-gulma haka ta yara. Saboda haka ina zaune koyaushe a kusa da shi. To kuma akwai kwaɗayi irin na yara. Saboda haka idan na zo in yana so na bashi labari, zai ɗan ɗauko wani abu a cikin ɗan dambun nama ɗan waye sai ya bani.
Da ba a raba shi da kayan zaki.
Sai a buɗe baki.
Ni kuma sai in buɗe baki.
Wasu abubuwan ta nan yake sani.
Na cikin gida.
Yawwa.
Na.
Wani abin dan ai gyara. Ka gane? Ba wai dan abu ba. Zai dan yi tambaya, ni ko ya aka yi kaza? Kai kuma yaro
sai ka saki baki. Hajiya Umma, me za ki iya tunawa na kyautar mai martaba sarki?
To alhamdulillah da wannan tambaya, na ji daɗin ta ƙwarai. Ba abin da zan iya mantawa da wannan kyauta da ya mun mai daɗi. Shi ya fara biya min na tafi aikin hajji na ga ɗakin Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa mahaifina. Alhamdulillah, na ji daɗi.
Ai na tuna lokacin an sha godiya. Ta dinga godiya.
Wato ba zato.
Ba zato ba tsammani ya biya min wannan, kuma na je na ga ɗakin Allah. Kuma na samu matsaloli da yawa a wannan tafiyar, amma cikin hukuncin Allah sai da ya san yadda aka yi Allah ya kira da na je. To wannan siraɗin ma da na shiga, na kuma shiga wani tashin hankali, kuma sannan ga ciki wata 7 duk a wannan yanayi. Amma dai alhamdulillah shi ya fara kai ni ɗakin Allah, na je na gani ne addu'a. To wannan kyauta ta min daɗi, ba ita kaɗai ya mun ba, amma wannan ita na fi jin daɗinta kuma ita na fi riƙewa. Alhamdulillah, Allah ya ji kansa.
Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kai haske kabarinsa.
Amin. Hajiya Maryam, me za ki ƙara?
Ni ba abin da zan ce sai dai kawai Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kansa, mu kuma Allah ya haɗe kanmu, Allah ya ba mu zaman lafiya da tsawon kwana da mu da iyayenmu gabaki ɗaya, waɗanda suka gabata kuma Allah ya ji kansu, su kuma iyayenmu da suke da rai Allah ya saka musu da alheri.
Hajiya Hasiya, duk da shirin namu ya doso karewa, bari mu ji cikin minti 1 zuwa 2 wace shawara kike da ita ga al'umma wajen irin ɗabi'u da kika sani kyawawa na mai martaba sarki, wanda watakila yanzu wannan ɗabi'un an yi sako-sako da su. Shin me zaki shawarci al'umma ne su kwaikwaya a irin ɗabi'u mai martaba sarki?
Kowa dai ya san shi da haƙuri. Haƙuri yana da wahala wallahi. Sai ka daure. Kuma amma in ka daure ka haƙura, to za ka tsinci alheri a gaba. Yana da haƙuri. Mu yi haƙuri da juna. Duk wannan abubuwan da ake na tashin hankali da waye, ba haƙuri. Akwai juriya. Juriya. Abu ya same ka ka dake.
Kamar ba a yi ba.
Kamar ba a yi ba. Sannan akwai, in ce kamar yadda yadda aka magana, mai da komai ba komai ba ne. Za a yi, of course mutum mutum ne, dole zai ji zafi, amma ka nuna ma ba a yi ba, ka yafi. Yawwa to.
Hajiya Maryam, kin faɗi yadda sarki yake son 'ya'ya da yadda yake mu'amala da su, ya ba su lokacinsa su kutum ma na cikin gida tare da su. Shin haka ko yanzu tana faruwa tsakanin iyaye da 'ya'yansu? Akan samu irin wannan abu da kuka samu?
Eh, ana samu waɗansu iyayen, dan ba duka ba ne, waɗansu suna yi. Ya danganta da yanda shi ma ya ga. Ai ka san wani abin tashi ne da yanda mutum ya ga ana yi a gidansu, wani kuma yana ganin cewar ba shi da lokaci, ba zai samo wa kansa lokaci ba, so ya bar iyayen mata da 'ya'ya. Amma da yawa ana samu, da su ana samu, ko mu ga 'yan uwanmu maza muna gani suna ƙoƙari, suna kwatanta yanda mahaifin mu yi. Gaskiya muna gani suna yi.
Hajiya Hamma, shin me za ki ja hankalin iyaye su kwaikwaya na ɗabi'ar mai martaba sarki bayan haƙuri da juriya?
To alhamdulillah, gaskiya iyaye su koyi jan 'ya'yansu a jiki. Su ja su a jiki, su ji menene matsalarsu, su ji menene damuwarsu, saboda shi kansa wannan babban nasara ce a rayuwa, saboda mu kanmu mahaifinmu abin da ya mana kenan yanzu muke alfahari da shi. To ina fatan iyaye ma su ja 'ya'yansu a jiki, su ji menene matsalarsu don su samu tarbiyya ta mai kyau.
A ƙarshe, Hajiya Hasiya, shin ya kika ji ne a cikin minti 1 ko 2 daga rashin lafiyar mai martaba sarki zuwa ran da ya koma ga Ubangiji, ya kika tsinci kanki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ba zai kwatantu ba wannan tashin hankali da muka ji na wannan rana. Mun shiga garari da gaske. Ba zai, gaskiya ba zai kwatantu, sai dai kawai muna ci gaba da yi mishi addu'a. Allah ya sa yana aljanna. Abin da ya dora mu a kai da wanda ya dora mutanen Kano, saboda mutanen Kano suna ƙaunar sarki, sun nuna masa ƙauna har yau har gobe. Duk inda ka shiga sai ka ji ana masa addu'a.
Allah ya ji kan baba.
Duk inda muka shiga, ba yadda za a gari da ya waye da rai ba a yi wannan addu'a. Ko a gidanka ko ka fita ka ga wasu haka.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna jin daɗin wannan rasuwar tasa ta doke mu, amma jin yadda ake son sa, ake ƙaunarsa da yadda ake masa har gobe, wannan kuma yana sanyaya mana Amma mun Mun da ku mun ji ciwon rashin mahaifinmu.
zuciya.
Allah ya ji kansa. Allah ya sa ya huta.
Mai saurare, duba da yadda abokin aikinmu lokaci ya tunkaro mu, kuma gashi muna tsakiyar wannan tattaunawa wanda na so mu wannan fili ya so ya dan tattauna da su 'ya'yan marigayi mai martaba sarki na abubuwan da suka taso bayan rayuwa, dab da rayuwarsa ta ƙarshe zuwa sanda ya koma ga Ubangiji.
Amin, amin.
To amma mai saurare, a bibiyan mu mako mai kama, in Allah da za mu samu ɗaya daga cikin wato wanda suka yi wato aiki tare da mai martaba sarki, abinda ake cewa bayan sarki. In Allah da wannan teburi zai samu wanda za mu tattauna yadda mai martaba sarki ya rayu da kuma bayansa da barorinsa. Za mu ji irin yadda su ma sukaninsa da mai martaba sarki da irin kyautatawa da haƙuri da juriya irin tasa tare da su. Shugaban shashin shirye-shirye Malam Suidi Jibril Bichi, jagoran wannan shiri Malam Abdulbaki Ala Ahmad, a madadin su 'ya'yan mai martaba sarki da muka gudanar da wannan shiri tare da su, Aliyu Adam shine ya haɗa ni da ku. Ni Yaya Bala Kabara nake cewa mu tara mako mai kamawa, mu zama lafiya.
In ka ji tambari,
sai sarki.
Sarakunan gabas.